Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen littafinmu mai suna Nagartaccen Miji, wanda Fatima Sani Abubakar Mamin Amatullah ta wallafa. Idan bai dama can ka shirya ƙullalliya ba, me yasa baka gaya wa Baba Malam baka son auren haɗin da za a yi mana ba? Tunda ni na ce ba na son ka, amma an yi min dole sai da aka raba ni da masoyina aka aura min kai. To an ɗaura aure an kawo ni gidanka, amma ni ce mai zaman auren, don haka yanzu na ce ba zan yi ba. Sai a sakar min mara na yi fitsari yadda ya kamata. Duk abin da nake ban yadda na ɗaga kaina na kalle shi ba. Jin ƙamshin turaren shi da takun shi ne yasa na ɗago kaina ina kallon yadda yake kusanto ni. Fuskar shi babu alamar rahama, tamkar bai taɓa dariya ba. Ina shirin fita daga ɗakin bisa tsautsayi ashe na datse ƙofar. Ban san lokacin da na ƙame a tsaye ba. Yana zuwa gab da ni ya sa hannayen shi ya zagaye ni. Ganin yadda ya tokare hannayen shi a jikin bangon da nake babu damar na gudu, ban san lokacin da na ji wani mugun fitsari yana shirin zubo min ba. Haɗe ran shi ya kuma yi tare da watsa muguwar harara. Ni sa'anki ne? Ya tambaye ni cikin ɓacin rai. Banza na yi mishi kamar ban ji me ya ce ba. Ke tsawar da ya daka min ce ta sa ban san lokacin da jikina ya fara ɓari ba. Don duk iskancin da nake wa Yaya Aliyu har yanzu ina tsoron shi. Sai dai ba zan nuna ina tsoron shi ba. Wato kin samu damar raina ni ko? Ni kike wa ihu haka? Saboda kin ga kwana biyu ina ɗaga miki ƙafa shine raini ya shiga tsakaninmu da ke? Ni ƙaninki ne ko ɗanki? Umarni ne kike bani ko shawara na in sake ki? Ko kin ji na taɓa buɗe bakina na ce ina son ki? Mara kunya, ke baki isa na ce ina son ki ba. Kawai kin zamar min ƙarfen ƙafa. Wannan ne dalilin da yasa na karɓi auren ki, ba wai son ki nake ba. Na duba darajar mama da Abba, sannan ina ganin mutuncin iyayena da na gaba da ni, shi yasa. Amma ke ɗin guda nawa kike? Ƙwaila kawai. Me kika iya banda tsabar rashin kunya da fitsara? To bari in tabbatar miki, duk ranar da kika sake shigo min ɗaki sai na nuna miki iyakarki. Sannan aure ni da ke auren zobe ne, babu saki babu yaji. Fita ki bani waje. Ya buɗe ƙofar tare da nuna min hanya. Gaba ɗaya bakina mutuwa yayi, ganin yadda yake zuba faɗa na san zai iya duka na. Fita na yi daga ɗakin ina jin zuciyata ta sake sanyi. Na san ko ba komai ran shi ya ɓaci, ai bai nemi zaman lafiya ba. Da kanshi ya nemar wa kanshi tashin hankali tun da ya yadda aka auren shi bayan dukkanmu ba son juna muke ba. A can gida kam alhamdulillah, bayan isha'i Baba Malam ya tara dukkan ahalin shi, ya yi musu godiya bisa matuƙar jajircewa da suka yi har auren da aka haɗa ya tabbata. Sosai ya yi musu nasiha akan muhimmancin sada zumunta, musamman da ya ga yadda zuri'ar su ta Yako suka yi tururuwar zuwa wajen bikin. Washe gari da wurin Anti Zee ta shirya ita da Umma Harira don ganin sun ziyarci amaren, kasancewar yau za su koma gidajensu. Gidan Anti Sadiya suka fara zuwa, da yake a nan Tudun Yola Yaya Mas'ud ya yi ginin shi. Ko da suka je lokacin kusan ƙarfe 12. Yaya Mas'ud yana ninke da amaryar shi, ya ƙi barinta ko nan da nan ta motsa. Gaba ɗaya ya tara mata gajiya. Ga yanayin jikinta babu ƙwari, don har yau bata dawo normal ba. Ita kam duk wuyar da ta ji ana cewa mace tana sha a farkon aurenta, ashe nafila ne. Sai da ta shiga daga ciki ta gane babu sauƙi sai Allah. Dan yayanta kuma masoyin nata bai mata da sauƙi ba, don har ɗinki sai da yi mata. Amma gaskiya tana ganin tarairaya tare da riritawa domin ba ƙaramin kulawa take gani ba. Amma fa ta jinjina wa Yaya Mas'ud wajen naci. Daga shekaran jiya zuwa yau ita kaɗai ta san gashin da take amsa a hannun shi, duk da dai bai sake neman ta ba, amma jikinta yana gaya mata. Yanzu ma a manne yake da ita suna falo. Jin kamar tsayuwar mota a harabar gidan ne ya sa shi barin jikinta. Fitowa yayi, jikin shi sanye da jallabiya mai ruwan ƙasa. Shi ma Mas'ud masha Allah ba baya ba ne wajen kyau. Nokin ɗin ƙofar aka yi, ƙarasawa yayi ya buɗe, ganin su Anti Zee ne ya sa shi ƙara faɗaɗa fara'ar fuskar shi. Ciki suka shiga, ganin amarya zaune a falo ya sa Anti Zee faɗaɗa fuskarta tana zolayar ta da amarya ba kya laifi, ko kin kashe ɗan masu gida. Cikin jin kunya ta zame daga kan kujerar cikin dauriya, don da ƙyar take iya zama. Ta gaida Anti Zee da Umma Harira da ke kallon ta tun shigowarta, ganin yadda ta yi zuru-zuru. Amsawa suka yi. Shi ma Yayan Mas'ud gaida.
Da su yayi. Daga haka ya haura sama. Sadiya miƙewa ta don ta kawo wa iyayenta abin taɓawa. Amma ganin yadda take tafiya da ƙyar ne ya sa Anti Zee dakatar da ita. Dawowa ta ta zauna, sai kuma ta fashe da kukan da ita kanta bata san na menene ba. Ta san dai yanzu su Anti Zee sun fahimci me ya shiga tsakaninta da yayanta. Ji ta kamar ƙasa ta tsage ta nutse. Anti Zee ce ta dafa kafaɗinta ta ce, "To menene abin kuka, Sadiya? Ai mu ma abin alfaharinmu ne 'yarmu ta kawo mutuncinta gidan mijinta. Ko kin san duk macen da ta kai budurcinta gidan miji, hakan yana ƙara mata kima da mutunci a idon mijinta, sannan yana ƙara ganin girman iyayenta. Macen da ta kai budurcinta tana zama shalelan mijinta. Don haka ki gode wa Allah da ya sa kika kasance ɗaya daga cikin macen da ta kawo mutuncinta gidan miji. Sannan kada ki kasance ɗaya daga cikin mutanen da ke bayyana sirrin mijinta a wajen ƙawayenta ko a social media. Ki jure wa yawan buƙatar mijinki, ki san me yake so da wanda baya so, ki san wane yanayi yake na farin ciki ko baƙin ciki. Ki kasance ma'abociyar tsafta da son ƙamshi, ki iya girki kala-kala masu daɗi don faranta ran mijinki." Sosai Anti Zee da Ummu Harira suka mata nasiha tare da shawarwarin yadda za ta kula da kanta kafin su yi mata sallama su nufi gidan Na'ima da ke Rimin Auzunawa. Al'amin ko da ya farka babu wanda bakinsa yake kira irin Humaira, sai da ya yi kwana 2 a asibiti sannan aka sallame shi. Ya ji sauƙi sosai duk da ya zan ba zai taɓa mantawa da Humaira ba. Yana ta addu'ar Allah ya cire mishi son Humaira don ya san Humaira ta yi mishi nisa, nisa na har abada. Bai ƙara 2 days a garin Kano ba, jirgin shi ya ɗaga zuwa Maiduguri da yake a can yake aikin soja. Sosai ummin shi ta yi mishi nasiha akan ya dage da addu'a Allah ya raba shi da son Humaira. Ya dage da addu'ar Allah ya bashi mace ta gari. Ba ƙaramin jan kunne ta yi mishi akan ko da wasa kada ya kira Humaira, kuma ko ta kira shi kada ya ɗaga saboda kare martabar aure. Ƙarfe 10 na safe na farka daga azababban barcin da ya ɗauke ni. Sam na rasa wani irin tunani zan yi, na rasa mafita. Duk tunanin da na yi sai na ga babu hanyar arziki da za ta ɓullan. Idan na gudu ya zan yi da igiyar auren Yaya Aliyu? Sannan wani hali zan bar iyayena? Wannan tunani ne ya hana ni barin gida. Ina jin lokacin da Yaya Aliyu ke waya da Abdulkarim, na san abin kari Adda ta bayar a kawo. Daga bakin gate ya juya bai shigo ciki ba. Yaya Aliyu ne ya shigo da sallama, ko ɗaga kai ban yi na kalle shi ba. Sai dai sanin muhimmancin amsa sallama ya sa na amsa. Ajiye basket ɗin hannun shi yayi ba tare da yayi min magana ba. Ya zauna yayi breakfast ɗin shi sannan ya fita. Dala ya nufa, ko da ya je gidan a cike yake, kasancewar 'yan Yakubu ba su koma ba sai yau. A can ya tarar da Yaya Usman, suna ganin shi suka hau tsokanar shi, musamman Yaya Mustapha da abokansu da sai yau za su koma garuruwansu. Banza ya yi musu. Yaya Mustapha ne ya ce, "Don Allah ki dube shi, sai wani haɗe rai yake yi a nan. Wa ya san 'yar murya da ka rinƙa yi wa 'yar ƙanwata? Allah ya sa ma baka jinyata min ita ba. Don na san duk wannan tuzurancin naka na shekara da shekaru a kanta zaka juye." Tsaki ya ja tare da kaiwa Yaya Mustapha duka ya ce, "Allah ya kiyaye, an gaya maka cewa ni irin ka ne da ba zan iya danne buƙatata ba? Me abin sha'awa a jikin wannan ƙwailar mara kunya? Yarinya da ita zan bari ta ga girma na? Da na ji kunya, ku da kuka za ku iya, ai gashi nan. Na ga alama kun turmushi yara. Dan Allah ko kunyar su baku ji ba, musamman wannan munafikin da zaka ga idan jarabar ta motsa mishi yana fiki-fiki da idanu. Na san jiya ta shiga uku." Ya nuna Mas'ud da alamar da Anti Sadiya yake waya. Yankewar yayi cikin dariya ya ce, "An gaya maka ni irin ka ne da zan saka matata a gaba ina kallo? Ai wallahi ko da ba masoyiyata Sadiya na aura ba, dole na ɓarje sadaki na. Ko ya ka ce, Kabir?" Kabir da ke gefe ya ce, "Wannan gaskiya ne mutumina." Usman dai bai ce komai ba, dan shi kaɗai ya san diramar da suka sha da amaryar shi. Sun jima suna barkwanci a tsakaninsu, da yake idan wasan ya zo haka suke haɗuwa suna wa junansu tsiya. Tare suka shiga cikin gidan. Kowane fat sai da suka shiga gaishe da iyayensu. Baba Malam sai saka musu albarka yake tare da fatan samun zuri'a ɗayyiba. Ina zaune na yi jikun, gaba ɗaya na rasa me yake min daɗi. Sai na yi kamar na kira Al'amin, sai na tuna nasihar da Adda ta yi min. Wayar Nana ƙanwar shi na kira, wadda ta gaya min bashi da lafiya. Tambayar ta na ya jikin Al'amin, sai da ta yaɓan magana sannan ta kai gaya min ya da sauƙi. Tabbas ina son Al'amin saboda kyakkyawan halayen shi, sannan na tabbata yana so na. Sai dai me yasa lokaci guda ya fita a rayuwata? Ban yi tunanin zai ki ɗaga kirana ba. Wata zuciya ce ta bani amsa da cewa saboda shi ya san haƙƙin aure. Shiru na yi ina zancen zuci, tabbas haramun nake shirin aikatawa. Kiran wani saurayi da auren wani a kaina, idan har shi namiji zai kama kanshi, mai.
Me zai hana ni ma na kama kaina ba zan sake kiran shi ba. Amma na tabbatar wa kaina ba zan daina son Al'amin ba. Sannan ban shirya zaman aure da Yaya Aliyu ba. Duk abin da zai faru sai dai ya faru. Amma sai yayi da ya sanin amincewa da aurena. Sai yayi kuka da idon shi. Jin kamar ana magana ne yasa ni leƙawa su Anti Jidda ne, ƙannen mama. Sannu da zuwa na yi musu, sannan na gabatar musu da ruwa. Anti Jidda ce ta kalli Anti Mairo. Ban kawo komai a raina ba. Na zauna ina wa Wafa'il wasa, ƙaramin yaron Anti Mairo. Humaira, na'am. Anti Jidda, me yake damun ki dangane da aurenki da Aliyu? Ashe baki haƙura ba? Menene laifin Aliyu? Kin samu nagartaccen miji irin mazajen da ke tsadar samu a rayuwar yanzu, amma kin gagara riƙe shi hannu biyu, kullum da sabon iskancin da kike ɓullo da shi. Yanzu idan mahaifiyar shi ta ji irin zaman da kike shirin yi da ɗanta, za ta ji daɗi? Kada ki manta, ita ce ta raine ki tun kina a tsummanki, ta ɗauki son duniya ta ɗora miki, amma irin sakayyar da zaki yi mata kenan? Wallahi idan kika yi sake Aliyu ya ƙwace miki, a nan zaki gane kin yi babbar wauta, kin rasa nagartaccen miji kuma jajirtacce, tunda ke ba kya jin magana. Jin faɗin Anti Jidda ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa ne ya sa na ce, yanzu dan Allah Anti Jidda, me na yi? Shikenan kun aura min wanda bana so, amma kullum cikin yi min faɗa kuke. Yanzu me na aikata ne? Na faɗa hawaye na zubo min. Daƙuwa Anti Mairo ta yi min ta ce, kin ci gidanku. Na ce, yanzu ta nake yi da muka biya gidan yayyenki, kowacce sai da ta raye daren aurenta, amma ke dube ki, dan gidanku yadda aka kawo ki haka kike, ko kayan jikinki baki wanka kin canza ba. Za ki tashi ko sai ranki ya ɓaci? Ba dan raina ya so ba haka na shiga wanka. Na fito, shiryawa na yi cikin wata simple doguwar riga ta atamfa mai golden. Sosai ɗinkin ya zauna a jikina, kasancewa ta mai cikakken diri. Ni kaina sai da na yaba da kyawun da na yi. Muddin aka yi min ɗinki na saka, sai an ta yabawa da kyawun kayan, ba don komai ba don Allah ya wadata ni da manyan dukiyar Fulani. Masha Allah, haka ƙuguna a cike yake dum-dum, ina da yalwar gashi sosai. Fitowa ta ce ta sa Anti Jidda yin shiru daga sababin faɗan da take. Ta ce, masha Allah, ko ke fa gashi nan har kin fitowa amaryar ki shar da ke. Dan Allah Humaira, ki bawa mara kunya, ki rufa wa iyayenki asiri, ki yi zaman ki lafiya a ɗakin ki. Maƙiyan auren nan naki su sha kunya. Kin ji yarinyar kirki? To kawai na ce dan ta bar maganar. Sun jima kafin su tafi. Dan bi ta wuce lokacin da suka tafi. Kamar daga sama na ji sallamar Nihila da Bilkisu. Da gudu na rungume Nihila tare da fashewa da kuka. Ni kaina ban san kukan me nake ba. Kawai ina buƙatar yin kuka ko zan samu sassauci da ke cikin zuciyata. Ban san me zan ce game da aurena da Aliyu ba, amma na san idan aka auna jinina za a tarar yayi mugun hawa. Ji nake kamar zuciyata za ta buga. Ni ce matsayin matar Yaya Aliyu. Zuwa lokacin Nihila ta fara zubar da hawayen tausayina. Bubbuga bayana take a hankali. Har na yi shiru, Humaira, Nihila ta kira sunana. Na tabbata idan Nihila ta kira full ɗin nan ɗina, ba ƙaramar magana mai muhimmanci za mu yi ba. Idanuwa na zuba mata ina jiran na ji me za ta ce min. Humaira, ashe biki ɗauke ni a matsayin aminiyarki kuma 'yar uwarki ba? Ashe biki amshi Aliyu a matsayin zaɓin Allah ba? Kina fushi da yin Allah kenan? Kin san me Allah ya nufa da aurenki da Aliyu? Kin san irin tarin alkhairin da ke cikin aurenku? Menene laifin shi ne a cikin aurenku? Kina jayayya da hukuncin Allah? Kina nuna wa maƙiya ƙofar da za su samu damar yi miki dariya? Kina so na yi fushi da ke? Na fita daga rayuwarki? Kina so mu raba hanya da ke? Girgiza mata kai kawai nake. Zuwa lokacin magana ma ta gagare ni. Ni kaɗai na san halin da zuciyata take ciki. Na tabbata ba za su fahimce ni ba. Sun kuwa san illar auren dole? Bilkisu ce ta ce, Nila, ni fa ban ga laifin Humaira ba, tunda ta nuna ba ta son Aliyu. Bai kamata iyayenta su matsa mata akan dole sai ta aure shi ba. Shi aure na mutum biyu ne. Tunda ta ga ba za ta iya zama da shi ba, kawai ta nemi mafita. Idan ba za ki taimaka mata da shawarar yadda za ta rabu da wannan ƙaddararren auren ba, kamata ki rinƙa ƙara mata damuwa ba. Tunda ta fara magana Nihila ke kallon ta, sai da ta bari ta kai aya sannan ta ce, Bilkisu, kin kuwa san me bakinki yake furtawa? Kin san me kike faɗa? Allah ya rufa mata asiri, ya bata nagartaccen miji kamar sa Aliyu, kike so ta bijirewa bautar Allah? Anya kuwa ke masoyiyar Humaira ce ta gaskiya? Nila ta tambaye ta da alamar maganar ta ɓata mata rai. Kin ga Nihila, kada ki yi min mummunar fassara daga faɗar gaskiya Atu, cewar Bilkisu. Tana ci gaba da danna waya, tana ci gaba da kora lemon da ke gabanta. Kwafa Nihila ta yi kafin ta ci gaba da min nasiha. Ganin ranta ya ɓaci ne ya sa na ce, na gode aminiyata, insha Allahu zan yi ƙoƙari na yi amfani da shawararki. Sun jima kafin su yi min sallama su tafi. Ina lura da Bilkisu sai kallon gidan take, har sai da ta kasa haƙura ta ce, ba za ki nuna min gidan naki ba? Jin haka ya sa Nihila kallon Bilkisu kallo irin na mamaki, amma sai ta daure bata ce komai ba. Haka na nuna musu ko ina na gidan, babu inda bata leƙa ba. Da abin ya bawa Nihila haushi ta kasa jurewa sai da ta yi mata magana. Ta daina wannan ganin kwakwar. Da za su tafi kayan kwalliya na haɗa musu sosai na bawa kowacce. Da ƙyar Nihila ta karɓa, sannan suka tafi. A mota Bilkisu sai tunanin irin daular da Humaira ta samu, sai zancen zuci take. Nihila ta sauke ta a ƙofar gida. Miƙewa ne daga kan dainin na koma kan one seater na zauna. Ina ci gaba da danne-danne a wayata. Chatting nake yi da Bili kasancewar yau bata shiga school ba. Bayan mun yi sallar isha'i mun yi dinner ne, Adda ta ce, maza ki je ki gaida iyayen naki maza. Na san zuwa yanzu sun dawo tunda an yi sallah, sai ki zo ku wuce gida. Part ɗin Momi na fara shiga, da yake da na zo ban shiga ba. A zaune suke bisa falo dukkansu. Daddy ne da fara'ar shi ya tare ni. Saɓanin Momi da ko kallo ban ishe ta ba. Gaida Daddy na yi sannan na gaida Momi, ciki ciki ta amsa, ni kam taɓe baki na yi, Zainab kam ko kallo ban ishe ta ba. Abba ne ya miƙe tare da cewa Humaira jira ni ina zuwa. Da to na bi shi, ɗakin shi ya shiga. Buɗar bakin Momi ta ce a'a, kaga amaryar da aka yi wa auren dole? An ga gidan daula an maƙale? Yo Allah na tuba, kwana nawa zaki dawo ki zama kamar su Zainab? In ba dan da son zuciya ma na ga Zainab ta girme ki, amma aka aura miki Aliyu. Babu irin natin da Maimuna bata yi akan soyayyar shi ba, amma duk ya tashi a banza. To ayi dai mu gani Atu. Daidai fitowar Daddy, don haka shiru ta yi bata sake magana ba. A tamfati aƙalla za ta kai 15,000. Ga taki Humaira, sauran 'yan uwanki duk na basu. Ke kaɗai ce na ce Zainab ta kai miki, sai kuma gashi kin zo. Godiya na yi ma Daddy. Fitowa na yi, na shiga part ɗinmu da murna na nufi Abba. Farin cikin da ke fuskar shi ya kasa ɓoyuwa. Ni ma haka zama na yi a kusa da ƙafafun shi. Na gaishe sa, amsawa ya yi fuskar shi a sake tare da cewa a'a, autar Abba ce haka? Ta yi hankali, lalle aure mai ƙara ƙima da kamala. Sanne kai na yi don jin yadda Abba yake ta zana da barkwanci. Zama na yi har wajen 9 muna hira da su mama, kafin Adda ta aiko Alima kirana. Anti Amira ce ta ja hannuna ɗaki, wasu magunguna ta bani, wai in ji Ummu Harira. Bayani ta yi min akan yadda zan yi amfani da su. Ni kunya ma ta bani, don bata san har yanzu babu ɗigon son yaya Aliyu a raina ba, bare wani abu da ya danganci mu'amalar aure ta haɗa mu da shi. Karɓa na yi sannan muka fita, na yi wa su mama sallama. Ita ma babu tarkacen da bata haɗa min ba, kama daga su kuka, daddawa, kuɓewa da sauran dangin kayan miya. Sannan Anti Amira ta raka ni da yake ita kaɗai ce yanzu a ɗakin mu. Tana gab da kammala digiri nata ɓangaren business administration saboda ta fi son harkar kasuwanci. Har part ɗin Adda ta raka ni, gaisawa suka yi da yaya Aliyu cikin mutunci Adda ma sosai har da haɗa min turarukan humra. Godiya na yi mata sannan muka fita, har zuwa lokacin ko kallo na yaya Aliyu bai yi ba. Ni ma haka na ɗibi iskar da ta kawo shi na watsar. Ko da ya buɗe mota ya shiga gaba, ni kan baya na buɗe zan shiga. Kin ajiye direban ki ne? Banza na yi kamar ban ji me ya ce ba, sai da ya sake maimaitawa ki dawo gaba na ce, sannan na buɗe na shiga. Har ya fita daga gidan ina kallon gefe. Lokacin da muka je gida 10 saura mintuna, sanin na yi laifi ya sa muna zuwa na shiga ɗakina na kulle makullin ma a jiki na bar shi. Wanka na shiga, ina fitowa na kwanta tare da yin addu'a. Babu jimawa bacci ya ɗauke ni. Aliyu yana gama shirin bacci ya fito ya nufi ɗakin Humaira. So yake ya bambance mata shine mijin ba ita ba. Jin ƙofar a kulle ne ya sa shi saka key da ke hannun shi, sai dai cikin rashin sa'a Hajiya Humaira ta bar key a jikin ƙofar ta. Tsaki ya ja tare da komawa room ɗin shi. A juri zuwa rafi, wata rana tulun zai fashe, in ji Hausawa. Kwanciya yana duba wasu document da zai fitar zuwa gobe in Allah ya kai mu na kamfanin atamfa ne da ya buɗe a Abuja. Don su ne musabbabin abin da ya sa ya yi tafiya. To mai sauraro, bari mu dakata a cikin karanto muku wannan littafi mai suna Nagartaccen Miji.
Kowa ya taɓa